Rundunar sojin ruwan Pakistan, Pakistan Navy, sun sanar da kame waɗansu miyagun ƙwayoyi wanda kimarsu ta kai dala biliyan 1 a kogin Arabian Sea. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya sanya hannu a cikin wani ƙunshin dokar Majalisar Ɗinkin Duniya mai suna CFT, wacce take hana ƙasashe tallafawa ayyukan ta'addanci. Majalisa a ƙasar Isra'ila Knesset ta ƙi amincewa da ƙudurin ƙirƙirar hukumar bincike akan harin 7 ga wata wanda ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar akan ƙasar tasu. Ƙasar India ta gabatar da bikin Diwali wanda ake kira da suna Festival of Light, wanda ake gudanar da shi ta hanyar haske-hasken fitilu masu haske tare da harba wutar hayaƙi a sararin samaniya. Mummunan hatsarin mota a ƙasar Uganda kusa da babban birnin ƙasar na Kampala ya hallaka mutane 63. Sunana Sadiq Mahadir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Farawa da Najeriya, daga jihar Kano, aƙalla 'yan bindiga mahaya akan babura mutum 50 ne suka yi wa ƙauyen ƙaramar hukumar Shanono tsinke, yayin da aka tabbatar cewa sun bindige mutum ɗaya tare da tattara awaki, dabbobi da kuma dangin shanu a babban firamaren yankin kafin daga bisani su yi awon gaba da su. Mai garin da Faruruwa Mujtafa Abubakar ya shaida wa kafar watsa labarai ta Arewa Rediyo cewa akalla mahayan 'yan ta'addan sun kai su 50 akan babura riƙe da bindigu yayin da suka yi wa ƙauyen tsinke. Inda ya ci gaba da cewa 'yan bindigar sun tattara awakin a babban firamaren yankin kafin daga bisani su yi awon gaba da su. Wakilai a cikin yankin sun bayyana cewa an sha fuskantar irin waɗannan hare-hare, sai duk da yadda suka yi da shaidawa mahukunta akan al'amarin, har zuwa yanzu an gaza ɗaukan mataki domin daƙile faruwar hakan a nan gaba. Garuruwan da waɗannan 'yan bindiga suka mamaye sun haɗa da 'yan kwada, Santar Tarau, Unguwar Tudu tare da Santar Abuja, duk a cikin ƙaramar hukumar ta Shanono. Daga Uganda, babban birnin ƙasar wato Kampala, an tabbatar da samun taho gama tsakanin motar fasinja da wata babban motar ɗaukan kaya, inda aka tabbatar da cewa akalla mutum 63 sun rasa rayukansu tare da munanan raunuka. Zuwa yanzu hukumomin tsaro sun bayyana cewa an tare direbobi da dama tare da kame su domin gudanar da bincike, yayin da a ɓangare guda aka tabbatar da cewa akwai mutane masu tarin yawa wanda suke fama da munanan raunuka wanda suke halin buƙatar gaggawa a asibitoci domin kulawar likita. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa al'amarin ya yi muni kasancewar yadda aka samu haɗuwar ta kasance mai matuƙar ƙarfi, yayin da aka tabbata mutane da dama sun makale a cikin mota kafin daga bisani a samu ceto. Hukumomi a ƙasar ta Uganda sun kiran direbobi akan su mai da hankali gurin tafiya a hankali a lokacin da suke kan manyan hanyoyi domin kare sake afkuwar irin waɗannan haɗarurruka a nan gaba. Daga ƙasar India, ƙasar ta India ta yi bikin Diwali wanda take kira da suna Festival of Light, wanda take haske fitilu masu haske tare da kunna wutar hayaki a sassa daban-daban na ƙasar. Bikin Diwali na daga cikin manya-manyan bukukuwa a Hindu, wanda a yayin gabatar da shi mutane suke tsaftace gidajensu tare da yin ado da fitilu tare da gabatar da addu'o'i ga gunkinsu na Lakshmi wanda suka bayyana shi a matsayin mai samun musu da arziki. A wasu daga cikin manya-manyan biranen ƙasar ta India, musamman Delhi, Kolkata da kuma Mumbai, an ga mutane suna biki tamkar wani lokacin wani manya-manyan shagulgula tare da kunna fitilu inda ake musayar kyaututtuka. Majalisar ƙasar Isra'ila Knesset ta ƙi amincewa da yunƙurin kafa kwamitin ƙasa domin bincike akan harin da aka ƙaddamar a ƙasar na harin 7 ga wata. Kwamitin da aka gabatar da shi ya nemi a kafa State Commission for Inquiry a lokacin domin tabbatar da binciken auren da aka yi aka samu karyewar bayanai tare da gazawar tsaron ƙasar Isra'ila. Sai dai wasu 'yan majalisu cikin jam'iyyar Netanyahu sun ƙaurace wa kaɗa ƙuri'a a yayin zaman. Iyalai da kuma dangin waɗanda suka rasa 'yan uwansu a yayin harin na 7 ga wata sun soki gwamnatin Netanyahu da cewa ƙin amincewar gwamnatin yana nuna yadda take ƙoƙarin rufe gaskiya da tsoron samun fallasar gaskiya akan gazawata a lokacin ƙaddamar da harin. Masu adawa da Knesset sun ayyana cewa wannan mataki na ƙin amincewa da gwamnati ta nuna ka iya janyo janyewar ra'ayoyin jama'a akan yadda da gwamnatin, biyo bayan shafa shekaru guda da samun mummunan harin da ya salwantar da rayukan Yahudawa da yawa a yankin na ƙasar Isra'ila. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya sanya hannu a cikin wani daftarin doka wanda yake hana tallafawa ayyukan ta'addanci na Majalisar Ɗinkin Duniya CFT, amma bisa wasu sharuɗai wanda suka yi daidai da tsarin kundin tsarin mulkin na ƙasar ta Iran. A cewar sanarwar fadar shugaban ƙasa, ƙasar ta Iran za ta aiwatar da wannan yarjejeniya ne kawai ƙarƙashin tsari da kuma kundin dokokin ƙasarta wanda suka shafi addini da kuma al'ada. Ba za ta aiwatar da wani abu wanda ya saba da kundi da kuma tsarin al'adu da addinin musulunci wanda ya tanada a ƙasar ba. Wannan mataki ya biyo bayan samun cece-kuce da kuma dambaruwa a majalisar kolin ƙasar ta Iran, wanda wasu ke hasashen cewa ka iya buɗe damar harkoki tsakanin bankuna na ƙasashen waje da kuma ƙasar ta Iran, yayin da wani ɓangare ke ganin wannan shiga yarjejeniya zai ƙara sanyawa ƙasashen yamma ba su damar ƙara zurfafa bincike tare da sanya idanu akan al'amura na cikin gidan ƙasar ta Iran.